Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ga wannan project namu na uku kenan daga cikin project namu na Arduino. Wannan za ku ga sunan project Digital Clock using RTC module. Ga number mai shi, ID number 2023/HND/EEP/008. Wannan kuma muka ce main switch na kunna kenan. A nan kuma za ku ga programming port. Nan wajen na rufe wajen programming port, ko da za ka buɗe za ka sake yin programming nashi saboda na buɗe wajen. Nan kuma charging point ne, type C charging point. Kana so ka yi charging wannan abun nan ɗin, duk da baya buƙatan agogon, baya buƙatan caji, akwai batir a jiki, to amma tafiya in dai tafiya batir ɗin ya ɗan sauka, ana buƙatan caji, to shine na samar charging point 5 volt kamar na waya kenan. To wannan shine project namu na uku. Bari ku ga in na kunna, ba ruwanka koyaushe. Kun ga agogo yanzu haka time ƙarfe 7:47 da second abun nan gashi zai zama da takwas. Kun ga date kuma yau 1st November kenan. Kwanan wata kwana ɗaya wata na 11 2025. To yanzu ƙarfe 7:48 kamar yadda kuke gani. Wannan shine project namu na uku daga cikin project namu. Ma'ana in sha Allah lokacin da muka zo muka sake fara karatun Arduino, ba wai haka za mu yi ba, za mu dinga buɗewa mu ga yanayin connection ɗin, mu ga yadda ake wannan ɗin da code nashi da sauransu da duka bayanin zai zama da yawa. Amma da yake yanzu kawai na makaranta ne na bayarwa, shi yasa nake bayani a gurguje. Kun gani? In ka gama za ka kashe. Kuma duk lokacin da ka kunna ko ka kashe, akwai irin batir lithium na jikin abun nan kwamfuta, ko kuma in ce na jikin board na kwamfuta. To za ku ga irin wannan button batir ɗin shine yake wannan nashi yake riƙe lokacin. Ko da ka kashe ya kai shekara nawa ne, in ka kunna lokaci irinsa na da zai tsaya. Sai dai lokacin da aka wargaje wayarin ɗin zai fita seti, to sai ka sake setting nashi a kwamfuta. Assalamualaikum.